Lakurawa su kashe 'yan Najeriya, bandit su kashe 'yan Najeriya, 'yan Boko Haramun su kashe 'yan Najeriya, 'yan fashi su kashe, 'yan ta'adda gayi nan. Kuma wai duk da haka, shekara da shekaru gwamnatin tarayyar Najeriya ta kasa shawo kan al'amarin kashe-kashen nan da ake yi. An mai da gwamnati kamar wasan yara. Allah ya ji kan tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Muhammadu Sani Abacha. Allah ya gafarta mai. Ya ce duk ɓarnar da kaga ana yi a Najeriya aka yi awa 24 ba a shawo kanta ba, ya ce to akwai hannun hukuma a ciki. Shi ya faɗi haka a matsayin shi na shugaban ƙasa, saboda ya san abin da ya sani. Don haka ya ku shugabannin tarayyar Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku kawo mana ƙarshen rashin tsaron nan don Allah, don girman Allah. Ku ji tsoron Allah, ku kawo mana ƙarshen rashin tsaro da ake yi. Ku ji tsoron Allah, ku kawo ƙarshen zubar da jinanan nan da ake yi a Najeriya. Ku ji tsoron Allah, ku hana miyagun ɗabi'un da ake aikatawa. Duk ga ƙasashen maƙwabta nan suna zaune lafiya, ba su da insecurity, ba su da rashin tsaron nan, amma mu magance rashin tsaron nan ya gagara. Nan kusa-kusa dubi Nijar, yanzu kwanan nan na ji wata sanarwa sun kame wasu 'yan bindiga suna hannunsu, kuma bayan suna hannunsu wa'innan 'yan bindigan suka ce suna da haɗin kai da wasu jami'an gwamnatin tarayyar Najeriya, da saninsu suke abin da suke yi. Suka ce akwai sa hannun wasu sarakuna a ƙasar nan, da saninsu suke abin da suke yi. Suka ce akwai ma sa hannun wasu malamai a ƙasar nan, da saninsu suke abin da suke yi. Kuma suka ce wata rana za su bayyanar da wa'innan mutanen, a ji bayani, a ji tonan silili daga bakunansu. To don me ba za a kawo ƙarshen wannan ba? Mutum ya shiga cikin gwamnati, gwamnati na biyan shi albashi, ta ba shi ofis, ta ba shi gida, ta ba shi jami'an tsaro, amma da shi ake haɗa kai ana ɓannar da ake yi a Najeriya. Wace irin musiba ce wannan? Wannan ana nuna mana akwai wasu yara ƙanana wanda za su fito, ku al'ummar musulmi masu ikhlasi, masu biyayya wa Allah, za ku raina sallar ku saboda tasu, ku raina azumin ku saboda nasu, ku raina aikin ku na addini saboda nasu, amma su ɗin nan da kuke gani ba cikakkun musulmi ba ne yardaddu a gurin Allah, domin imaninsu ko maƙoshinsu bai wuce ba. Suna fita cikin addini kamar yanda ainihin kibiya take fita daga cikin abin harbawa. To, wai wata rana wani matashin ustaz yakan ɗan ziyarce ni nan falo na, sai ya ga irin kalandar nan da hoton wasu mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah. Malam, ya ka aje hoto, ya ka aje hoto a ɗakinka? Kuma hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan da aka aje hoto, aka aje kare, mala'ikan rahama baya shiga gidan. Na ce mai, kai, ba irin wannan photograph ake magana ba, hoto ake magana wanda ke iya bayyana inuwa. Ya ce a'a, ba haka ba ne. Ya ta kawo hujjoji, ya ta kawo hujjoji. Na ce mashi, ustaz, yau fa idan za ka tafi aikin Makka zuwa ƙasa mai tsarki sai ka ɗau hoto, larura ne. Yau in za ka samu admission a wata makarantar gwamnati sai ka ɗau hoto, larura ne. Yau in za ka buɗe account a banki sai ka ɗau hoto, larura ne. Yau in za ka nemi plot a wajen gwamnati sai ka ɗau hoto an manna a fom ɗin, larura ne. Duk na kawo mai wa'innan bai gamsu ba. Ran nan sai siyasa ta kewayo. Sai mutanen garinsu suka ba shi shawara ya tsaya kansila. Sai na je garin, duk sai na ga hoton shi an mammanna a jikin bango da itatuwa. Muna haɗuwa muka gaisa, da na dubi wani hoto a jikin bango sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ya ce dan girman Allah ba da kai shiru. Ya ce an yi shiru. Eh, yanzu tun da zai tsaya kansila ya gane karatun, ya yadda larura ne. Saboda haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, don Allah mu riƙi wa'innan ɗabi'u masu kyau don mu zama masoyan juna, masu ƙaunar juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cikin masallaci sai nuna wata ƙofa ya ce yanzu wani mutum ɗan aljanna zai shigo masallacin nan ta ƙofar nan. Kowa sai ya mai da hankalin shi nan ƙofar. Sai ga wani bawan Allah, Sa'ad bin Malik, ya yi alwala a waje, ya riko takalman shi da hannun hagu, ga ruwan alwala yana ɗiga a gemun shi kamar yadda mai ruwayar hadisi ya faɗi. Ya shigo ya ɗan samu wata kusurwar masallaci ya zauna, aka yi magariba, aka yi isha'i, ya koma gida abin shi, bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalmar akan shi ba. Rana mai bima wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake nuna wata ƙofa, ya ce yanzu wani mutum ɗan aljanna zai shigo masallacin nan ta ƙofar nan. Sahabbai kowa ya karkata ya ga waye zai shigo, sai aka sake ganin Sa'ad bin Malik ne da ya shigo jiya. Ya yi alwala, ga ruwan alwala na ɗiga a gemun shi, ga takalman shi ya riko a hannun hagu. Allah gwani. Mun tafi wata umra, sai ga wani ɗan Najeriya ya riƙe takalman shi a hannun dama, ya riƙe Alƙur'ani a hannun hagu. Sai wani Balarabe ya zo ya fisge Alƙur'ani a hannun hagu, ya anso, ya ƙwato takalman, ya maida mai su a hannun hagu, ya maida mai Alƙur'anin a hannun dama. Rana ta uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce yanzu wani mutum ɗan aljanna zai shigo masallacin nan ta ƙofar nan. Da aka sake zira ido sai ga Sa'ad bin Malik har sau uku. Sai wani yaro mai basira matashi a wancan lokacin Ana ce mai Abdullahi bin Amrin. Sai ce, ni kuwa sai na bi bawan Allah nan ga wace irin ibada yake yi haka ne. Tsawon kwana 3 Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa dan aljanna zai shigo masallacin nan cikin kwana ukun nan, mutumin nan shi ke shigowa. Kai, wallahi sai na yi dabarar da zan bi shi ga irin ibadar da yake yi don nima in koyi da ita. Sai ya zo bayan an fito sallar isha'i, ya ce, bawan Allah, ko za ka taimake ni da gurin kwanciya a gidanka, a ɗakin kama in son samu ne, domin ina da wata ‘yar damuwa a gidanmu, ba zan koma ba sai tsawon kwana 3, ka taimake ni. Sa'ad bin Malik ya ce, bismillah. Suka je gida, suka ci abincin dare, lokacin bacci yayi, ya ga Sa'ad bin Malik kawai yayi kwanciye shi. Wai shi da yayi tsammanin idan dare Sa'ad bin Malik zai ta yin sallolin nafila, gari ya waye ya gaina ta azumin nafila. Sai ya ga kawai sai ya kwanciye shi. Can shi ya ƙi bacci don ya ga irin ibadarsa. Can in ya juya da daddare sai ji ya ce la haula wala quwwata illa billah, sai ji ya faɗi kalmomi na askar. Tsawon kwanaki ukun nan shi bai ga wata ibada da ta burge shi ba wadda Sa'ad bin Malik yake. Da gari ya waye sai ya zo zai sallama da shi bayan sun yi breakfast. Ya ce, to bawan Allah, ni ba ni da wata damuwa a gidanmu tsakani ga Allah. Wani abu na tsinkaya tsawon kwana 3 Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana nuna ƙofofin masallaci, sai ce yanzu wani mutum ɗan aljanna zai shigo masallacin nan. In muka duba sai mu ga kai ne tsawon kwanaki 3. To shi yasa na kwaɗaitu da in biyo ka zo in koyi irin nau'in ibadar da kake yi don nima in zama haka. Wallahi da na zo ni sai na gana ma fi ka ƙoƙari wajen sallolin dare da azumin nafila, saboda haka zan koma. Yace to Allah ya maka albarka. Suka yi ban kwana, ya miƙa mai hannu, suka yi musafaha, ya tafi. Har ya ɗan yi nisa sai ya ce, yaro zo. Sai ya dawo. Ya ce, yadda ka ga ibadan nan da nike haka nike yi, amma na riƙe wata ɗabi'a ƙwaya ɗaya da nike da ita. Ka ganni nan, tun da nike a rayuwata ban taɓa tsayawa ina gilli, ina baƙin ciki, ina jin haushin wani mutum bisa wata ni'ima da Allah ya mai ba. Ban taɓa yin wannan ba. In ganka da sabuwar riga, in ji kamar zan cije ka. Ka san wani idan ya ganka da sabuwar riga misali, sai ji kamar ya cije ka saboda haushi da baƙin ciki. Wani in ya ga gidanka kai mai fenti, fenti kawai ya ga kai ma gidanka fenti, sai ya kwana yana baƙin ciki yana gurnani, dan me wani zai ma gidan shi filasta ya mai fenti, dan me wani zai sai mota, dan me wani zai sabuwar amarya, dan me wani zai samu ni'ima iri kaza, dan me wani zai samu aiki a guri kaza. Wani kullum zuciyar, inda a ce wato ana buɗe program na talbishin a matsa remote tashoshi su fito, to inda ana wannan a zukatan mutane, to wani idan aka matsa wannan remote control ɗin, zuciyar shi yana gaba da wani makwabci shi, shi yasa aka kori wani a aiki, shi yema wani hasada, shi yema wani kaza, shi yema wani kaza, shi yema wani sharri aka kama shi, shi Abin da ke cikin zuciyar kenan, babu alkhairi sai sharri. Yaushe za ka ci gaba da wannan? Saboda haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayin Allah ‘yan uwan juna. Haka musulunci yake so. Wato wani lokaci sai musulmi su baka tausayi. A kowace fada, da fada attajirai, da fadan masu mulki, da fadan malamai, haka za ka ga irin wannan ƙiƙi junan da karo da juna, da yi ma juna hasada, da yi ma juna yarfe, da yi ma juna sharri. Yaushe za mu ci gaba da wannan? Ina jin ko Sheikh Abdullahi Gwandu ne yake cewa idan Allah ya sa ka zama shugaba, babban mutum, to mutane uku ke kewaye da kai. Mutane na farko, wa'inda suke bin ka, suke son ka dan neman yardar Allah kaɗai kurin. To su irin wa'innan ba sa so su ga wata damuwa tare da kai. Da sun ga kana kuskure sai hankalinsu ya tashi, sai su riƙa gaya maka yadda za ka gyara, su riƙa ƙoƙarin ɗora ka akan daidai. Kuma su ne masu son ka dan Allah, kuma ba za su koma gefe suna aibanta ka ko suna zagin ka ba. Mutane na biyu masu bin ka, wa'inda suke bin ka dan kana masu abin da suke so. Dan kana masu abin da suke so, suke girmama ka, suke bin ka. Kuma kullum su ne za su riƙa ɗauko labaran masoyanka su riƙa kawo maka don su haɗa ka rikici da su masoyan naka na gaskiya. Ai wane kaza ne, ai wane kaza ne, ai wane kaza ne. To da zaran ka daina masu abin da suke so, to su ma maƙiya ne. Kashi na uku su ne wa'inda kullum sa'a suke nema a kanka, ka gagare su. Kullum sa'a suke nema a kanka. In ka yi aiki na alkhairi su ce bai saba ba, ba ɗabi'ar shi ba ne, sa'a ka ce baka wannan abin. In ka yi kuskure su ce ai dama mun gaya maku ɗabi'ar shi kenan. To haka ake samun irin wa'innan. To su wa'innan na ƙarshen ba abin da zai raba ka da su sai laqad ja'akum rasulun min anfusikum da li'ilafi da ayatul kursiyu da falaki da nasi. Ka dage da addu'a kawai. Ƙala rawi, Allah ya gafarta mai, wai ana da irin landline ɗin nan, irin telefon ɗin nan da ake juyawa da haka. Sai wani ya buga mai waya cikin dare wajen ƙarfe 3 na dare, sai ya ji kawai ƙala rawi ya ɗau waya. Akramaka Allah, ba kai bacci ba? Yace ni hauka nake in bacci a wannan lokacin? Wa'annan biya ba sai su danne ni ba. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. ‘Yan uwa, ni ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati.